Yace abi al-islam la abi li siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamim. Babana shine musulunci, bani da uban da ya fi shi. In mutane za su yi alfahari da kabilar su ta Kaisu ko Tamimu, to ni da musulunci zan yi alfahari. Shi ya mun riga, shi ya mun wando, shi ya mun takalmi, shi ya mun hula, shi ya mun malum malin, shi ya mun komai. Kaji asalin musulmi masu aƙida ta gaskiya kenan. Salmanul Farisi ya ce ba babana mahaifina shine musulunci. An gane magana da kyau ko? Saboda mutane ne sun tashi suna ta alfahari da wasu abubuwa, shi ya ce shi ba zai alfahari da komai ba in ba addinin Allah ba. Domin da shi da danginsu da gidansu kaf ɗinsu da bautar wuta suke yi. Shi Allah ya tsamar shi kadai. Babansa shine shugaban bautar wutar garinsu, wutar da ta yi kusan shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba. Duk wanda ya taso sai a ce to in wane ya tsufa bai iya mutuwa, kai sai ka gaje shi, in ya mutu sai kai tazarci. Hura ta kawai ake yi, a hura ta in ta yi luf kafin ta mutu a sake gangama mata itace. Kowa ita ya tashi ya ga ana bautawa a garin. To Salman Farisi a wannan familin ya fito, familin da suka gaji kula da bautar wuta. Amma Allah da ya tahi da ke shi Allah idan ya so ya tsamar da kai daga bala'i ta inda ba a tsammani, Allah zai tsamo ka wallahi. Sai gashi Allah ya tsame Salmanu shi kadai a cikin wannan family ya zama musulmi. Kafin ma ya gamu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ga irin wahalar da ya sha. Ya shiga garuruwa, ya shiga ƙasashe da yawa, yayi kiristanci, yayi bautar shanu, yayi ta macizai. Duk inda ya ji labarin wani addini sai ya tafi, yana lalubar ina Annabi Muhammadu yake. Da haka da haka har ya iso garin Madinatul Munawwara, zada Allahu takriman wa tashrifa, ya gamu da manzan Allah. Manzan Allah kuma dama Allah ya masa wahayi, ya bahi labarin Salmanul Farisi. Ranar da suka gamu sai ya ga Salmanul Farisi yana ta kewaya shi. Sai ya ce, Salmanu, so kake kaga hatimin annabta ne? Sai ya yi masa gadon bayan sai ya ce, to duba ha gani, ni din ne dai, kar kai kokonto, ni ne da gaske, ni din ne, na san ni kake nema. Ina fata an fahimta. To wannan shine Salman al-Farisi, ba Farishe ne, dan ƙasar Habasha. An gane maganar da kyau ko? Farisa, Faris. Qala Salmanu ya ce, qala annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce, la yaghtasil rajulun yawmal jumu'ati, wani mutum ba zai yi wanka ba a ranar juma'a, wa yatatahharu mastata'a min at-tuhuri, kuma yayi tsarki gwargwadon iyawarsa. Malamai suka ce a nan ana nufin yayi wanka ya tsaftace jikinsa daga duk wata najasa da duk wata hirbagiya. Wa yaddahinu min duhunihi, sannan ya shafa man shafawar gidansa, shine ad-duhun. Aw yamassu min tibi baitihi, ko kuma ya shafa turaren gidan shi. Samu turarensa, kana musulmi a same ka kana da kwalbar turare akalla ƙwaya 5, ka fesa wancan, ka sake daga wancan ka fesa, ka sake daga wancan ka fesa, ka fito a ji kana wani kalar kamshin da ba a san irinsa ba. Ka san in ka sa turare kala ɗaya wani zai gane, kana fitowa ya ce ai wannan turaren kaza ne ai. Amma in ka gwamutsa, ka yamutsa, ka fito sai ka rikitar da mutane. Ce kai wani irin turare ne wannan? Ka ce a wannan sirro na ne, ba ruwanka. To da Allah a taimaka mana, ya ce a he ka zo ka yi biyayya tukunna sannan ya dan diga ma. Nan ko bai sani ba, wasu ƴan naira bakwai bakwai ka samu ko ƴan naira tamanin tamanin, ka haɗa su su biyar suka zama 300 kawai sai ka batar da lissafi malam kawai. An gane ko? Ai ita kwalliya ba ta buƙatar wani kashe kuɗi da yawa. An gane magana da kyau ko? Ba wani kashe kuɗi. Ɗan yadin ka ɗan bara soso, in dai ka iya karya hura, magana ta ƙare. An gane magana? Mata ne kafin a yi musu kwalliya sai an kar kuɗi, a yi kaza, a yi kaza. Amma kai namiji ka samu ɗan yadin ka, ka samu ƴar hularka, ka samu ɗan man shafawanka, ka samu turarukanka kala bakwai, ɗan 250 50 ko ɗan 300 300, ka har haɗa, ka har haɗa, ka yamutsa, ka gwamutsa, ka fesa, in ka fito kawai sai ka ji kawai duk inda ka wulga ana cewa kai wane ya dai gari, ka ce alhamdulillah, kawai azkar ne da ambatan Allah da wasu 'yan dabarbaru da hikimomi. An gane? Wa yaddahinu min duhunihi aw yamassu min tibi baitihi, ko ya shafa daga turaren gidan shi, thumma yakhruju, sannan sai ya fito. Fala yufarriqu bayna ithnayn, kar ya higa tsakanin mutum biyu. Mutane suna tafiya kawai ka zo ka bangaji tsakiyar su kawai ka wuce.
Asan ba daɗi, wasu mutanen kuma suna da wannan wauta. Kuna tafiya da abokinka kuna hira, kawai sai dai ka ji wani ya shiga tsakiyar ku ya wuce. Wani ma an kuka wasa ya daka muku zai ce da Allah malam ku da Allah ku kauce akan hanya. Annabi ya ce to karkai haka, ma'ana dai karka cakalu wasu da rigima ko da fitina, ka fito zaka tafi gurin menene? Gurin ibada, sallar juma'a. Ina fata an gane. Thumma yusalli ma kutiba lahu, sannan ya sallaci abin da Allah ya rubuta mar zai sallata, shine na nafilfili kenan ko? Mun faɗa cewa idan mutum ya zo sallar juma'a zai iya yin menene? Nafila, musamman ko da ana huɗu ba wanda mun karanta a baya. Akwai tahiyatul masjid wanda kowanne yanayi ba a hana a yi ta ba, ko da kwaliman yana halin huɗu ba. To kai sallolinka na nafilfili. Thumma yunsitu idza takallama al-imam. Manzo Allah ya ce sannan mutum ya ja bakin sa yayi shiru lokacin da liman yake ne yake huɗu ba, shine idza takallama al-imam. Mutum ba zai yi waɗannan abubuwa ba illa gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra. Annabi ya ce face sai an gafarta masa tsakanin wannan juma'ar da kuma juma'a mai zuwa. Duk abin da ya faru da shi tsakanin wannan juma'o'i guda biyu Allah ya yafe masa, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gane. To kaga wannan ya nuna falalar da juma'a take da ita jama'a. Falala juma'a tana da falala dan tana gafarta zunubai, kuma ya nuna idan mutum yana ya tinkari hanyar ibada to ana buƙata ya zama a cikin nutsuwa. Duk wani abin da zai sa ya takali wani ko ya shiga cikin haƙƙin wani to yayi ƙoƙari ya kiyaye shi, kar ya ya keta alfarmar wannan abu. Ina fata an gane. Saboda taɓa haƙƙin wani a lokacin da ka tafi ibada na iya jawo ma tasgaro wajen karɓar ibadar na farko, saboda ka saba wa Allah akan hanya. Idan ma ba a ki karɓa maka ba to alal aƙalli za ka samu tawayan lada, domin wanda ka takala da rigima sai Allah ya kwashe wani abu ya mika musu a madadin abin da kai musu. Ina fata an gane. To in kana so ladan ka ya cika cuf a matsayinka na wanda ka fito ibada, to duk abin da ya zama nau'i ne na saban Allah, ko nau'i ne na shiga haƙƙin wani, ko nau'i ne na cin mutuncin wani, to ka yi ƙoƙari ka nisance shi. Ka fito sallar juma'a, ka fito sallar idi, ka fito zaka tafi ainihin wato makaranta, ka fito zaka tafi majalisi, zaka tafi ɗaukar karatu, duk abin da ka fito wanda yake da alaka da bautar Allah, to kar ka yadda akan hanya wata matsala ta same ka na saban Allah. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Ka kauce daga sabawa Allah kuma ka kauce daga shiga haƙƙin wani. Ina fata an gane. Sannan wannan hadisin ya nuna mana yadda musulunci ya karantar da tsafta da wanka da kyalkyale da ainihin wato abin nan. Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu minar rizqi qul hiya lil ladina amanu. Allah ya ce ce ne musu man harrama zinatallah, waye ne ya hana adon Allah? Allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar da kayan adon nan dan bayinsa. Wa tayyibatu minar rizqi, kuma wa ya hana cin daɗaɗa na halal daga cikin arziki? Ba wanda ya hana. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu, ka ce ma da waɗannan arzikin da wannan kayan adon da wannan kayan daɗin duk na masu imani ne. Ina fata an fahimci magana. Sannan hadisi ya tabbata annabi yana cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah mai kyau ne, kyakkyawa ne Allah, yana son duk abu mai kyau wanda akwai gaye da kwalliya da ado a cikinsa. Karka ce inna Allaha jamilun yuhibbul jimala, a'a, in ka ce inna Allaha jamilun yuhibbul jimala ka sa wa jimun kasra, to kamar ka ce Allah kyakkyawa ne kuma Allah yana son raƙuma. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, ina fata an fahimta. Jamala ne kyau, jimal raƙuma. Ka ji larabci mala, harafi ɗaya daga ka canja sai canja ma'ana. Yasa in baka iya ba kar ka yadda ka kutsawa ayar Allah ko hadisin Annabi Muhammad. To da yanzu nan zaka yi wata tabargazar da za ta ruguza abin da kake magana akai. Sai ka tabo Allah, Allah kuma ba ruwansa da baka sani ba. In ka san baka sani ba, waye kutsa, waye ce ka kutsa cikin abin? Ina fata an gane. Sai ka bari sai ka sani. Innama shifa'ul ayyi as-su'al.
Annabi ya ce warakar jahilci ita ce mutum yayi menene? Yayi tambaya. Innamal ilmu bitta'allum. Manzo Allah ya ce ilimi sai an koya, ba a yi da ka. Ina fata an gane. Sannan wannan hadisi ya nuna mana yadda ɗan adam ya kamata ya dinga shafa abubuwan ƙamshi a jikinsa. Shi yasa cikin hadisai ingantattu, karanta a cikin Muwaɗɗa ta Imam Maliku, Bukhari da Muslim da sauran littattafai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala min hadhihi shajara fala yaqrabanna musallana. Duk mutumin da ya ci daga wannan bishiyar to kar ya zo masallacin mu. Wacce bishiya ce? Ita ce bishiyar tafarnuwa. Ina fata an fahimta. Sai manzon Allah ya wata magana mai ban sha'awa, sai ya ce fa innal mala'ikata tata'adha bima yata'adha minhu al-insanu. Domin mala'iku suna cutuwa daga irin abin da ɗan adam ke cutuwa da shi. To a cikin wannan magana akwai ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, wannan warin tafarnuwa ya nuna mutane da yawa mafi yawancinsu ba sa san shi. Haka ne ko ba haka ba? Yana cutar da su. Abu na biyu, ba ma mutane ba, hatta mala'iku da suke halartar majalisosi da masallatai su ma suna cutuwa da warin wannan tafarnuwar. To a ƙarƙashin wannan annabi sai ce in ka ci daga wannan bishiya kuma har cin yayi tasiri ta yadda ko zufa, ka san akwai wanda yake mu'amala da tafarnuwa, za ka ga ko zufa ya haɗa sai ka ji warinta na tashi a jikin shi. Haka ne? Wani ko kaki ya tofar ya kaji kakin yana warin tafarnuwa. Ba laifi tun da magani ce, annabi ya faɗi cewa magani ce, musulunci ya nuna magani ce, amma in ka san kana yawan mu'amalantar ta, to ka samu da wani yanayi da zai rage ƙarfinta domin kar ka cutar da mutane. Yasa ba laifi ka samu turaruka masu ƙarfi da makilin mai ƙarfi wanda idan za ka fito masallaci ko za ka fito juma'a ko za ka fito kaza, ka shafe jikinka ta yadda ba za ka zo ka cutar da wanda kuke sahu tare ba. Ina fata an gane. To haka kuma ko da a ce baka da baka ma'ana baka amfani da tafarnuwa, amma Allah ya jarrabe ka da wasu nau'ukan abubuwa da suke sa jikinka na tashi, to ka zama mai yawan mu'amaloli da kayan kamshi. Domin akwai wanda Allah ya jarrabe shi ko warin kashi, ko warin fata, ko warin zufa, ko kaza ko kaza. Dan yanzu yanzu nan daga ya dan yi wani abu na wahala, ya dan yi damshi damshi haka, sauka ji wani abu na tashi. To duk wanda Allah ya jarrabe shi da irin wannan, to gaskiya ya dinga mu'amala da kayan kamshi, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musulunci yana buƙatar tsafta, saboda mutane za su zo suna sallah tare da kai kuma suna jin kana cutar da su da irin nau'in abin da ke tashi a jikinka. To wannan ya nuna kan cewa mutane su dinga a tsaftace jikinsu da kayan kamshi da kayan ainihin wato abin nan. Sannan wannan hadisi ya nuna mana muhimmancin yin shiru lokacin da liman yake khutba. Ana buƙatar mutum ya ja bakinsa ya shiru, ko da wata magana ce mai kyau, in ba za ka iya ishara da hannu a gane ba, to ka ja bakinka kai shiru, shine abin da yake. Domin karanta a baya cewa idan mutum ana sallar juma'a sai wani yana surutu, sai ka ce wa wanda ke surutun yi shiru, to kai ma ka ɓaro ta. To kaga wannan sai ya nuna hatta magana mai kyau wacce take mai ma'ana, wacce take ko da za a baka lada a kanta, yin ta a halin hutuba ba daidai ba ne, in ba ta zama dole ba. Ban gane ko kun gane ba. Wannan kuma ya nuna mana har ila wannan hadisi ya nuna mana muhimmancin sallar juma'a da yadda ake kankare zunubin tsakanin wannan juma'a da waccan juma'a, kamar yadda muka amsa wata tambaya sati da ya wuce cewa wasu sun ce hadda manyan zunubai, wasu kuma sun ce kaba'ir ne, wallahu ta'ala abuna sagair ne, wallahu ta'ala a'lam. وعن أبي سعيد قال من اغتسل يوم الجمعة ولبس من أحسن ثيابه ومس من طيب إن كان عنده ثم أتى الجمعة فلم يتخطى أعناق الناس ثم صلى ما كتب الله له ثم أنصت إذا خرج إمامه حتى يفرغ من صلاته كانت كفارة لما بينها وبين الجمعة التي قبلها. Daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya hada mu da Abu Sa'id a Jannatul Firdausi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sala yawmal jumu'ati, wanda duk yayi wanka a ranar juma'a. To shi yasa akwai hadisai da suka nuna gusulu yawmil jumu'ati Wajibun ala kulli muslimin ko ala kulli muhtalimin. Malamai sun tattauna akan shin wankan ranar Juma'a wajibi ne ko ba wajibi ba. Sannan sun tattauna akan shin wankan nan na ranar Juma'a ne ko na Juma'a ne. Akwai bambanci tsakanin wanka ranar Juma'a akwai daban da kuma wanka domin sallar Juma'a. Bambancin da ke tsakaninsu shine, yanzu da za ka fito da safe, kai ma'aikaci ne ko kuma kana da shago ko kana da rumfar kasuwa, ƙarfe 9 sai kai wanka, ka shafa turare, kai komai, sai ka fito shagonka. Kana zaune har lokacin Juma'a yayi, shin ka iya tafiya Juma'a da wannan wankan? Ko kuma a'a, sai ka sake komawa ka yi wani wanka? Wanda suka ce sai ka koma ka yi wanka sun ɗauki wankan na sallar Juma'a ne. Don haka ko 100 kai kafin lokacin Juma'a, to wani lokacin Juma'a ya ka sake wani. Wanda kuma suka ɗauka a'a, wankan ana so a yi shi a ranar Juma'a ko da kwa da safe ne, to su kuma sun tafi akan idan Juma'ar ta zo, wannan wankan da kai ƙwaya ɗaya na safe ya halatta maka da shi ka zo kai sallar menene da shi? Juma'a. Wanne ne yafi inganci? Bari mu tsaya a nan mu ɗan yi mu ɗan wasa ƙwaƙwalwa kaɗan. Wanne yafi? Na ƙarshen? Wanda suka ce idan kai in kai da safe shi kenan ya wadatar, ba sai ka sake ba. Na'am, ga wani ya ce ba haka ba ne. Kace ba haka ba ne ko? Oh, to na ɗauka kai kace ba haka ba ne. Eh. Haka.
Dalili a nan shine, ai annabi guda da ya ga sahabi ya zo gidan Juma'a.
Na'am.
Yana wari a
Haka.
Sai sai duba, sai magana kan sa, yasa ba za a sake sai ba mu duba
Haka.
Wannan sai ya da cewa in mutum ya yi wanka da safe da wuri, in ya zo shi zai wani aiki misali kafin ya zo Juma'a. Wannan lokaci din zai yi wari.
Haka.
To hakan zai iya ba da cewa na biyu shi ne ina ganin.
Eh, cewa zai iya yin wankansa guda ɗaya ya wadatar masa.
Na biyu ne.
Ok, zai sai ya sake wankan Juma'a. Eh, sai ya sake wanka. Kai ka tafi akan wannan. To. Na? Bari baban Nuwaira. Wanka na farko in mutum ya yi shi. Na. Mai sauƙi. Haka. Yana so ka same shi, kar a ce ya kubuce maka. Saboda haka in musulunci ya ce he ka koma ka sake wani wanka, kamar an takura maka. Allah ya saka. Ya sanadiyar he ka koma ka yi wanka, kuma ba a so ka rasa sallar Juma'a. Na'am. Ta. Eh. Bin niyyati. So ka yi niyyar wankan Juma'a ne kuma da sallar Juma'a, shikenan ka fita ka fita kenan. Malam Usmanu. Eh. Haka. Na ibada. Haka ne. Ka yi wanka na ibada, in ka fito shikenan ka fito kenan. Jazakumullahu khaira. Eh, ka tafi a matsayin na Juma'a ne ba. Jazakumullahu khaira. Eh. Yawmul Juma'a, ranar Juma'a. Haka. Juma'a ba ne kawai, ranar Juma'an dai ya zama kayi wanka. To, kana tare da dan Bauchi kan cewa a bambance tsakanin wankan ibada da wankan al'ada. Eh, to jazakumullahu khairan. Malam Yakubu. To, kai kuma ya a nan ma tambaya, ka zama dan Najeriya ke. Amma tambaya baka ba da amsa ba, za ka yi tambaya kai ma. To bismillah.
Ina tare da su.
Ta.
A na farko.
Ta.
Matambayin shi ne, idan kai wanka ka tafi ofis ko ka tafi wurin aiki.
Eh.
Sai alwalan ya karye.
Sai alwala ya kare, na.
Yaya?
Za ka sake alwala?
Sake wanka ko kuma ka sake alwala, wancan wankan?
Wancan wankan yana nan. Eh. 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 Na'am. Wa alaikum salam.
Kuma kai nake so ka mana ƙarin bayani akan duka wanka.
Eh, ni ma na san da zan yi ƙarin bayani, amma na muku tambaya.
Na farko, wanda zai zo ya yi wanka da sabulunsa da omonsa kaf, zai wanka tas.
Eh. Na'am.
Ba zai yi niyyar ɗaura Ɗaura wankan Juma'a ba, shi dai ya yi wanka ne na tsaftarsa.
Wankan Juma'a ba. Ya fito.
Ya fito.
Gaskiya ne.
Akwai kuma wanda zai yi wankan bayan ya yi na tsaftar, ya zo kuma ya yi niyyar na juma'a ya haɗa biyu.
Ya haɗa biyu, kamar yadda Malam Usman Dan Bauchi ya faɗa, ya bambance tsakanin na al'ada da na ibada. Na'am. To in yi bayani? To masha Allah, wallahi duk kun yi ƙoƙari. Duka Allah ya saka muku da alheri. Kuma wallahi yadda kuka tattauna ɗin nan haka malamai suka tattauna. Wasu malamai sun ce ranar Juma'a ake yin wankan, in kai wankan a ranar Juma'a ya wadatar. Wasu kuma suka ce a'a, sai ka ware wankan Juma'a daban, wankan ranar Juma'a daban. Amma maganar mafi inganci da malamai suka yi cikin waɗannan maganganu, ko waɗannan malamai madogararsu madogara ce mai kyau, amma wacce ta fi kusa da daidai suka ce ɗayan biyu ne. Ɗayan biyu ne. Ko dai da ka zo za ka yi wanka ƙarfe 9 na safe ka fito, ka yi wanka guda biyu, kamar yadda Malam Usman ɗan Bauchi ya faɗa. Ka yi wankanka na al'ada da soso da sabulu. In ka gama sai ka sake ɗebo ruwa sabo, sai kuma ka yi wankan menene? Ibada. Wannan wanka ne na juma'arka. To in ka yi wannan, to in ka fita, ko da alwalaka ta karye kamar yadda Malam Yakubu ya faɗa, alwala kaɗai za ka ƙara ɗaurawa, baka da buƙatar sai ka sake wani menene? Wani wanka. Ka fita da fitarka. Suka ce in ko ba haka ba, to za ka iya yin wanka guda ɗaya, amma da sharaɗi, shine abin da malam ya faɗa. Shine wanka ne kai don ka fita don harkar gabanka, amma ka yi niyyar ya zama wankan menene? Wankan Juma'a. Ina fata an fahimci magana. To amma ku lura, wankan ibada ko dai ya zama na idi, ko ya zama na Juma'a, ko ya zama na janaba, ko na al'ada, ko na biki, ko wani makamancin haka. Ina fata kun fahimci magana. Mafi yawancinsu, ko ba ka ce dukansu, kusan guda ɗaya ne. Bambancin da ke tsakaninsu ɗan ƙalilan ne, kuma ko da ba ka yi amfani da bambancin ba, ka yi shi da niyyar wannan wankan na wannan abin ka yi, wankan ka ya yi. A ƙarƙashin wannan suka ce mutum ne ya tahi da janaba a jikin shi, amma fa ranar menene? Juma'a ne. Sai wankan janaba tare da niyyar wannan wankan na menene? Yayi. Dukansu ibada ne, kuma wankan kusan siffar su ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Mutum ne ya tashi zai tafi idi, kuma ranar Juma'a ne, wanda za mu zo mu magana akan idan Juma'a ta ɗauke masa idin. Ina fata an gane. To a ƙarƙashin wannan wanka guda biyu, malamai sun ta kaiwa ruwa. In ka je ka duba wancan littafi da na faɗa, sannan ka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al-Imam Ibn al-Qayyim, da ya zo yayi bayani dalla dalla akan wannan mas'ala. Haka idan ka zo cikin Muwadda ta Imam Maliku, za ka ga hadisai da suka zo suke nuna wato wankan Juma'a da kuma wankan ranar Juma'a. A ce kana da wanka ka fita, amma za ka sake dawowa kai wani kintsi na musamman dan ranar Juma'a, matuƙar ba zai takura ka, kuma maganar ta baban Nuwairat ba zai sa ka sallar Juma'a ta kubuce maka ba, domin da bai hanawa ka sallaci sallar menene, rashin wankan ba zai hana ka sallaci sallar Juma'ar ba. Almuhimmu abin da ake buƙata shine ka samu sallar Juma'a. Ina fata an fahimci magana. Wallahu ta'ala a'lam. Na wannan wani falala ne na musamman, amma wannan ba zai hana ka zo ka kai sallar Juma'ar ka ba, rahinsa. An gane? To shine sai yake cewa wanda ya wanka a ranar Juma'a sannan ya sanya mafi kyawun tufafin shi, a nan kaga aka ce min ahsani thiyabihi. To gaskiyar magana malamai suka ce yana daga cikin mustahabbi abin da ake so duk ranar Juma'a, to kar ka dinga saka kaya wanda za su zama 'yan baraso su, ko wanda za ka ga kwalliyar su hiba ta ranar Juma'a ba ne. Shi in dai zai je hira ne gudun budurwarsa, nan ne zai caɓa ado na fitar hayyaci. Wani kuma in zai je gaban wani babban mutum, ko ba haka ba, Ko za a je wani taro, ko za a je wani biki, to nan zai ci ado iya ƙura a daka. Amma ran Juma'a gani yake yi ya ɓata kayan shi. Akwai wanda suke da wannan tunanin jama'a, akwai su. To duk wani abin da za ka taɓa ado a kansa, malamai suka ce bai kai ranar Juma'a ba. Kuma in ka kuskura har shaidan ya saka ma cewa ranar Juma'a ba ita ce ranar da aka fiye taɓa ado ba, wallahi ka samu matsala. Domin nassin aya ya ce, ya ayyuhan nasu khudhu zinatakum, ya bani adama sorry, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku yan adam, ka ji fa da Allah ya tashi sai ya dafa duka gaba ɗaya, bai ce iya musul, duk wani ɗan adam, ba ma musulmi kaɗai ba, kowa ma. Allah ya ce ku riƙi adon ku zuwa ga duk lokacin da za ku je masallaci. Shi yasa kaga masu zuwa sallar asuba da jallabiya da gajeren wando, sai ka ce ɗan daudu. To wallahi ku ci tsoron Allah. Gaskiya ne, ana yi ko ba a yi? Ana yi. Ya ma zama kamar al'ada. Kowa hagansa kansa ba hula da wata gaje jallabiya da wata gajeren hannu. Ko ba haka ba ne? Eh? Duk ta nannaɗe ba guga, haka zai fito. Wani ma wallahi yana ƙarni. Saboda an mai da sallah asuba, gashi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ce wacce take da falala, wanda duk ya same ta a jami'i a ranar yana cikin alfarmar Allah. Ko ba haka muka karanta ba? To amma sai ya ga mutum wai zai fito sallar asuba, malam sai ya fito da wata jallabiya hannunta a guntule, ta yi squeezing ta baya, ta yi sufurin, in ka kama ka ja ta haka, kana saki zaka ga bawu ta yi sama, ta yi sufurin. To wallahi wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce mu riƙi adam mu yayin zuwa kowanne masallaci. Don haka wallahi ba laifi ba ne a sallar asuba ka zuge akwatinka ka fito da gogaggiyar shadda. Allah malam, gogaggiyar shadda malam, ka ware ta, ka feshe ta da turare, dama ka yi wanka, ka zuba ta, ka karya hula, ka fito kana kamshi, ka fesa turare a jikinka. Ya so idan ka koma za ka kwanta bacci, sai ka cire ka rataye. In ka tashi daga bacci za ka fita ofis ko kasuwa ko kaza, sai ka sake mai da ita, sai ka fita. Amma mutane sun yadda su yi ado zuwa shago, haka ne ko ba haka ba? Sun yadda su taɓa ado zuwa rumfar kasuwarsu, sun yadda su taɓa ado zuwa duk inda za su je na harkar duniyarsu. Amma gurin Allah ne mutum zai je wa Allah da jallabiya. Za ka gamu da Allah wallahi, za ka gamu da Allah.
Ana akwai wani makwabci na masa kyakkyawan shaida akan wannan.
Yana wannan adon.
Ina tsakar gida yana ji ƙanshin turarensa wallahi.
Zai fita sallah.
Gan shi Fitowa wallahi.
Ka ji bayani. Ka ji bayani.
Aka samu fitowa akan.
Ka ji bayani. To haka ake so, kuma tunda abin kirki babu laifi a faɗa ko? Amma da na banza ne sai mu ce to kar a faɗa, a ɗan rufa masa, a masa nasiha. To Allah shiryar da mu. Dan haka yake cewa a la yaktasilu rajulun yawmal jumu'ati, man yaktasala yawmal jumu'ati kai wala bisa min ahsani siyabihi, ya sanya mafi kyawun tufafin shi, wa massa min tibin, sannan ya fesa turare, in ji Annabi Muhammadu. To bari ka ji, saboda kar ka ɗauka dole ne, sai Annabi ya marmaza ya ce in kana indahu, in yana da turaren. Yanzu sa iya yiwuwa wani muna ta karatun nan yanzu tunaninsa ina zai samu kuɗi ya sai turare. To sai Annabi ya ce in kana da hali, in ba ka da hiba ba dole ba ne. To amma duk talaucin mu yanzu ya kai a ce ba mu da kuɗin sayan turare? Ko dai daga an taɓa ko ya kuce jagaba ya karɓi ƙasa. Mu ji tsoron Allah. Wale ku. Eh? Ai bai kamata a ce ba mu da kuɗin turare ba. Tunda turaren nan in ka tare masu ɗan lakatawa akan hannun nan, an 200 ka Malam Usman ya ishe ka. Eh? Yauwa na ɗuri ma kenan. Na? Ba irin mai hawa kan mutane ba. Eh, akwai wani turare wanda na yi shi, ba zan faɗi sunan turaren ba, dan karku bin dariya. Malam, in na fesa turaren nan ni kaina sai na wuni ina ciwon kai. Wallahi ban gano turaren ne yake samun ciwon kai ba sai daga baya. Ga araha sai ƙarfin bala'i.
Ina saka shi kaina zai kaɗa ni ma. Duk wanda kuma ya ji ƙanshin nan to ƙarshenta sai a hankali a rana. Sai daga baya Allah ya ankarar da ni fa wannan turare shi ke saka min ciwon kai, sai na watsar da shi kawai. To akwai wasu turare za a gansu da kamar masu sauƙi, suna da ƙarfin bala'i. To da Allah ya taka tsantsan da irin wannan, yana hawa kai da yawa. Akwai wanda ƙanshinsa bai bacewa da wuri, amma yana da ƙanshi kada ran kada ha. To annabi ya ce inda hali, dan haka da inda hali gaskiyar magana ka saya. Shi yasa fa annabi ya ce kyauta guda biyu ba a mai da ita. Ku lura, ku dubi yadda annabi ke sauƙaƙa mana abubuwa. Ina waɗanda idan an zo za a lakata musu turare sai ta ba na buƙata ba, annabi ya hana. Kyauta guda biyu annabi ya ce kar a yi maka kaki karɓa. Sai fa in ya tabbata kai akwalan mutum ne, ka san akwai akwaloli a cikin mutane. Yadda akwai akwalar mashin, akwai akwalar mota. Ɗan abu ƙalilan zai sa ta rikice, ko akwalar rediyo ko akwalar waya, ɗan abu ƙalilan zai sa ta rikice. To a cikin mutane ma akwai akwaloli. Kana ɗan lakata masa turaren nan in yi haka ana jima ya daga ya fara atishawa, ya kyat, ya fara atishawa, shi hancinsa bai karɓar bakon abu. Daga ya karɓa to zai birkice maka. To in ka san haka kake, to musulunci ya maka uzuri. Amma in dai ba haka ba, a ce maka malam ga turare barin ɗan lakata ma, ka ce a'a, annabi ya hana wannan. Ba a mai da kyautar turare, ku ji wannan.
Gaskiya ni ina daga cikin wanda ba na karɓa dan ina sanin ta
Kai ma akwalan ne kenan, kwamanda. Kwamanda ya ce shi ma yana ciki baya karɓa in aka yi masa. Yanzu nan zai hau atishawa. To ka san ko a abinci akwai akwalolin mutane, akwai wanda ba akwala ba. Wani na rantse da Allah in za ku haɗa gwate da shinkafa da tuwo da miyar kuka duk ku gwamutsa ya zauna ya ci, in ya ci ba abin da zai same shi. Wani kuma daga ya ɗan ci bakon abu wanda bai saba ci a cikinsa ba, yanzu nan sai gudawa, sai ciwon ciki, sai murɗa. To kaga wannan idan ya zo gida kai masa bismillah ya ce a alhaji da Allah ya mun afuwa, to kar ka zarge shi. In kuma kai aka matsa ma ka ce alhaji wallahi ina da matsalar ciki ne, daga na ɗan ci abin da ban saba ba yanzu zan rikice. To kai kuma in mutum ya faɗa ma haka ka ji tsoron Allah ka haƙura, kar ka ce dole he ya ci. Dan akwai wanda aka yi mar irin wannan jama'a, ya zo aka hana shi abin da ya ce shi ba zai iya ci ba, in ya ci akwai matsala, suka matsa mar, wallahi daga gurin sai asibiti aka tafi da shi. So mutane suna da ɗabi'u yanayi da kowa Allah ya halicce shi. So in ka san kana da irin wannan matsalar to kar ka karɓa, amma in baka da ita sunna ne idan aka ma kyautar turare ka karɓa. Kuma kyautar turare yana daga cikin sunnar Annabi Muhammadu. Kuma ina so ku sani turare yana daga cikin abin da Annabi ke so, domin yana faɗa cewa hubbiba min duniyakum tiba wan nisa. Daga cikin abin da Allah ya sa min son su shine mata na na aure da kuma turare. Haka Annabi ya faɗa. Annabi yana son turare jama'a. Ku duba da Annabi kamshi jikinsa yake, amma tare da haka sai ya sa turare. Ina fata an fahimci magana. Sai ya sa turare. Saboda haka ana buƙatar wannan, amma in kana da matsala to kar ka matsa wa kanka, musulunci bai yarda da wannan ba. Sannan kyauta ta biyu da musulunci ya ce kar a ma ita ka ƙi karɓa shine kyautar fulo. Ka fulo. Kwamanda ya ce wai kuɗi, a kuɗi ka ai, kuɗi ka ai, ai ba sai an jawo mutum hadisi ba. Da gudu shi kan zai karɓa. Ina fata an fahimta. So in aka baka kyautar fulo, ka zo gida ka zauna, sai mai gidan ya ce to ga ɗan fulo jingino mana, karka ce a bashi bashi kawai ba damuwa ba da a'a, karka faɗi wannan. Annabi baya son haka, Annabi ya hana. Ba a mai da kyautar fulo. In an baka fulo, in na kishin gida ne ka kishin gida, in na dogaruwa ne jikin bango ka dogara, in na sawa ka tasa kai ne ka saka. Karka ce a'a. Sunna ta sunnantar da karɓar kyautar waɗannan abubuwan guda biyu. Na fata an gane. Saboda haka masu tallan turare, in dai ka san baka da matsala, ya ce maka malam ga ɗan turare mana ɗan abin nan, ka ce bismillah, aka tama kaya aiki da sunna. Ka je gidan wani ya ɗauko kwalbar turare, ya dawo daga Saudiya ko ya dawo daga Umara ko ya yi tafiya zuwa China, ya so irin turaren Laraba na ya baka kwalba ɗaya, karɓi, sunna ne. Sannan ka sani sayo turaruka ka saka a jakarka kana bawa mutane, in kai haka kayi aiki da sunnar Manzon Allah. Amma ko kun san wani abu da yake faruwa? Ko kun san yanzu wannan sunnar manyan masu kuɗi sun fi aiki da ita? Yawanci manyan nan.
Akwai Alhaji Adamu a nan, mara lafiya.
Eh.
Duk Juma'a zai zo da shi zai dinga goga mutane.
Ka gani, to wallahi sunna ne. Allah ya saka masa da alheri. Sunna ne.
Manyan mutanen in ka je gidansu ko ka je mitin da su ko ka je ziyara ko suka zo maka, wallahi daga cikin manyan kyautar su shine turare. Wani turaren aka baka in ka je ka ji kuɗin sa ka hankalinka sai ya tashi. Yanzu haka akwai turaren da wasu mutane suka ban sun kare, ina ta neman turarukan nan wallahi na rasa su. Saboda kyawunsu da ƙamshin su mala, ba ƙanshi na daga hankali ba, ga kuma riƙe jiki. To yanzu kan sun riƙe wannan suna, amma mu kan talaka mun watsar da ita. Na'am, kace mene ba?
Wani masallaci da muke sallah.
Eh.
In har ya zo da yi sallah.
Eh.
Sai ya fi baya shisha.
To wallahi sunna ne.
Haka muna yara ba mu ji ba sosai ba, sai ya zame cewa yara ƙananu sai a nuna cunkoson zuwa sahun gaba.
Sahun gaba saboda wannan turaren da yake fesawa. A gani?
Wani lokacin ka zai wadan tsami ne.
Eh, sai an gyafa ma sai ka ji ka baje kawai ka washe. To Allah shirye da mu. So yana da matuƙar muhimmanci aiki da turare. Kun ji dai ga hadisai suna ta nuna mana haka. Annabi ya ce in kana da shi. Thumma atal juma'ata, manzo Allah ya ce sannan mutum ya zo juma'a, falam yatakhatta anaqan nas, bai tsallaka wuyayen mutane ba. Shine abu na biyu da annabi ya hana idan mutum zai tafi ibada. Na farko wancan shine shiga tsakanin mutane guda biyu suna halin tafiya. Na farko. Na biyu shine ka zo ka daga ƙofar can misali, sahu ya je kusan tsakiyar masallaci, kai kuma kana so he ka zo gaba, sai kai ta tsallaka wuyayen mutane. Wannan ba daidai ba ne. Domin wani lokaci daga cikin abin da wani yake kuma sai Allah ya sanya wannan ɗabi'ar yawanci tana fusata mutane. In kana zaune sai ka ji wani ya tsallako da kafa ta samanka, wallahi sai ka ji ranka ya ɓaci. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. To sun dama annabi ya hana, ba a buƙata. Sai kuma ɗabi'ar ta zama tana daga cikin abin da take fusata mutane.
Malam, ya halatta ka kawo kamar ka ga
A mala aminu, a ba mala aminu. Kai kuma daga an ce abin yana bata mutane rai, sai ka fusgo kafar kuma. Waya halatta ka fusgo kafarsa? A mala aminu. Amma an kare ya tsallaka ka, ka fusgo shi mu gani in za ka iya fusgo. Eh, ɗabi'a ce gaskiya wanda mutane ba sa santa. Yawanci za ka ga mutum aka masa ransa yana ɓaci. To dama annabi ya hana. Saboda haka in ka zo ka nemi guri ka zauna. In ba ku manta ba a cikin suratul Hashiri, tafsirinmu na suratul Hashiri, ƙarƙashin tafsirin ayar iza tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Suratul Hashiri ne ko shek? Eh, Hashiri ne ko dai? Hashiri ne? Ka tabbatar? Mujadala ne ba? Yawwa. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Mun kawo wani hadisi in ba ku manta ba, ku je ku bi tafsirin. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu mutane guda uku ne suka taho majalisi. Ɗaya da ya zo sai ya nemi mutane su buɗa masa. Wannan shine abin da ya halatta. Idan ka zo kar ka tsallaka wuyan mutane, dafa mutum ta baya in ya wayo ka ce da Allah ɗan buɗa mun zan ɗan wuce. Sai ga mutum cikin girmamawa ya buɗa ma, haka ne ko ba haka ba? In ka yi gaba ka wuce he ka ɗan taɓa ɗayan ma, sai da Allah ɗan can nake so in ji ɗan buɗa min mana, sai ga ya buɗa ma ka wuce. To wannan shine daidai. Eh, in ba juma'a ba ne ba, tunda ba a so a yi magana. To wannan da ya zo na farko shi haka yayi. Da ya zo sai bai nemi excuse ɗin mutane su ɗan buɗa mar ya shiga, suka buɗa masa sai ya shiga. Ɗaya da ya zo sai ya ji kunyar ya ce mutane su buɗa mar, sai ya samu inda ba mutum sai shi kuma ya ya zauna a gurin. Ɗaya da ya leƙo ya ga jama'a sun yi yawa, shi bai taɓa mutane ce su buɗa mar ba, shi bai nemi gurin zama ba sai ya juya abin shi. Sai annabi ya ce, annabi ne a majalisin, sai annabi ya ce mutane guda uku sun zo. Ya ce na farko ya buƙaci a buɗa masa, an buɗa masa ya zauna, Allah ya buɗa masa shi ma. Ina fata an fahimci magana. Na biyu ya zo ya ji kunyar ya ce mutane su buɗa mar, sai nemi guri ya zauna, Allah shi ma ya ji kunyar shi. Na uku da ya zo bai ce a buɗa mar ba, bai nemi guri ya zauna ba, ya juya baya, shi ma Allah ya juya masa baya. Haka manzon Allah ya faɗa. Na fata kun fahimci magana. So daga cikin ladabi na majalisi in ka zo, musamman majalisin ilimi ko majalisin da ake mitin, wani abu dai mai kyau wanda ba na haramun ba, ɗayan biyun nan za ka yi.
In kaga akwai halin ka buƙaci excuse a buɗa ma ka yi gaba, babu laifi kai haka, amma kar ka tsallaka wuyayen mutane. In kaga kana jin kunyar ka ce a buɗa ma kar mutane su ga ka takura, so ka nemi guri to ka zauna, amma kar ka juya baya. Kar ka juya baya, saboda wannan hadisin zai iya aiki akan mutum jama'a. Ina fata an fahimci magana. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa falam yataqatta anaqan nas, bai tsallaka wuyayen mutane ba. Thumma sallama kataba Allahu lahu, sannan sai sallaci gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ne ya rubuta masa, shine na nafilfili. Thumma ansata, sannan ya ja baki yayi shiru, idza kharaja imamuhu, lokacin da limamin sa ya fito yana khutba, hatta ya furuga min salatihi, har san da aka gama sallah. Sai Annabi ya ce to kanat kaffaratan lima bainahuma wa bainal juma'ati allati qablaha. To wannan juma'ar za ta zamanto masa kafara tsakaninta da juma'ar da ta gabace ta. Dama ka zo wancan satin, sai wannan satin ma ka zo, to duk abin da ka yi a wannan tsakanin Allah ya yafe maka. Ina fata an fahimci magana. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula na. To Allah ya sa akwai amsa.
Sallan nan da mutum zai yi, ko da a wajen masallaci ne, sai masallacin ya cika?
Eh. Ko da a wajen masallaci ne, domin akwai tattaunawa tsakanin cewa shin harabar masallaci masallaci ne? Magana mafi inganci shine harabar masallaci masallaci ne, shine magana mafi inganci, amma akwai tattaunawar malamai mai tsayi akai. Sannan harabar nan in dai muryar liman tana isa, to ba sai an kewaye ta da katanga ko gini ba. Inda duk mutane suke sahu sunansa harabar masallaci, haka malamai suka ci. To duk hukuncin da ya shafi masallaci to shi ma ya shafi wannan menene, wannan haraba. Saboda haka yadda ba a so ka tsallaka wuyayen mutane a cikin masallaci, haka ba a so ka tsallaka wuyansu a wajen masallaci. Ina fata an gane. Wannan shine a taƙaice. Bari mu karasa wannan hadisin sai mu tsaya. Wa ana Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza kana yawmul jumu'ati kana ala kulli babin min abwabil masjid mala'ikatun yaktubuna an-nasa ala qadri manazilihim al-awwal fal-awwal fa idza jalasa al-imamu طووا الصحف وجاءوا يستمعون الذكر ومثل المحجر كمثل الذي يهدي بدنه ثم كالذي يهدي بقرة ثم كالذي يهدي الكبش ثم كالذي يهدي الدجاجة ثم كالذي يهدي البيضة. Ina fata an gane. Wannan hadisin kuma daga Abu Huraira, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus. Abi Huraira yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce idza kana yawmul jumu'ati, idan aka ce yau ranar juma'a ce, kana ala kulli babin min abwabil masjid mala'ikatu. Allahu akbar. Duk wata ƙofa da ka sani ta masallaci, ta haraba ko ta ƙwaryar masallaci, mala'iku ne a tsatsaye a bakin wannan ƙofa. Kai, wato musulmi Allah ya masa daraja malam. Ana ɗaukar roll call. Ina fata fahimta. Mala'iku ne akan kowace ƙofa daga cikin ƙofofin masallatan, ta kudu da ta arewa, ta gabar, ta yamma, ko ina. Yaktubuna nasa shine abin da Malam Aminu ya faɗa. Annabi ya ce suna ɗaukar roll call, suna rubuta sunayen mutane ala qadri manazilihim, gwargwadon matsayin kowa. Gwargwadon matsayin kowa. Annabi ya ce al'awwal fal'awwal, ɗaya bayan ɗaya, one by one. Al'awwal fal'awwal, one by one, ɗaya bayan ɗaya. Fa'iza jalasa al'imamu, to daga liman ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya nemi guri ya zauna. Ɗawa wasu hufa, Annabi ya ce sai su naɗe takaddun ɗaukar roll call ɗin nan, ɗaukar sunayen, na fata an fahimta. Sai su naɗe rijistar, su naɗe wannan takarda. Waja'u yastami'una dhikra, manzo Allah ya ce sai su zo su ma suna sauraron wa'azin da liman yake yi. Shi ne nace limamai Allah ya musu baiwa malam. A ce mala'ika zai tsaya ya ji wa'azinka, Kai ma ku Allah ya maka martaba. Allah ka ƙara mana martaba mana. Allah ka karɓa mana wannan ayyuka mana. Allah ka karɓa mana. Annabi ya ce sai su zo su naɗe takaddar. Tunda an ce idan ana huɗu ba kowa ya shiru ya bar wani abu, to su ma sai su naɗe takaddarsu su daina komai, sai su zo su tsatsaya suna sauraron wa'azin liman. Tsawa suhufa waja'u yastami'una dhikra. Sai annabi ya ce wa mathalul muhajjiri, misalin wanda ya yi sammakon tafiya masallaci. A wata ruwaya ya ce wanda ya zo a sa'a ta farko, ba na suna cikin 'yan sahu-sahun farko-farko, ko shi ne akwai wanda za ka ga sun zo nan masallacin jama'a suna jira ma ba amma buɗe masallacin ba. Haka dai ko ba haka ba? Ƙarfe 10:30, wani ƙarfe 11, wani 11:30, ya zo ya tsaya yana jira amma buɗe masallacin ya fara faɗowa ciki. To irinsu annabi ke magana a wannan gurin. Annabi ya ce misalin wanda ya sammako ya zo da wuri, kallazi yuhdi buduna, za a ba ladan wanda ya danna raƙumi ya yanka shi ya rabar da naman sadaka, saboda ya zo da wuri. Haka raƙumi yanzu kowane ƙwaya ɗaya ya haura miliyan 1.5 ai ko? Kusan miliyan 2 ne. Ina fata an fahimta. To duk juma'a idan ka buga sammako, in ji Annabi Muhammadu, za a baka ladan wanda ya yanka raƙumin miliyan 2 ya rabar da shi sadaka fi sabilillah. Kaga baka da ƙwandala, amma ka yi sadakar da a wunin ba kowa ne zai iya yin ta ba. Ai malamin, ai mun bar abubuwan lada malam. Muna nan muna ta kwamato akan wasu abubuwa, ga abubuwan alheri mutane ba sa sani. Wani ba zai taho masallacin ba sai ya ji liman ya fara huɗuba. Wannan mai ƙoƙarin kenan fa. Shi zai zo ya ji huɗuban liman ne, daga ya ji an fara huɗuba sai ya taho da gudu. Wani ba zai taho ba ma sai ya ji Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, sai ya taho da gudu, za a tada iqama.
Kuma gidan shiga masallaci.
Za ka zo ka ji sakamakon ka yanzu a hadisi, ni ba ni zan faɗa maka matsayinka ba.
Kuma ga gidan shiga masallaci malam.
Na?
Ga gidan shiga masallaci.
Ba su Ga masallaci.
Ga gidan shiga masallaci.
Allah ya sauwaƙe. Yan dukan bodi ko? Ta. Thumma kallazi yuhdi baqara, wanda ya zo a bayan waɗannan na farkon, sali sahu na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, wannan tsakanin, shi kuma za a bahi ladan wanda ya yanka narkeken bujimi na 500,000, 700,000 ko sama da haka, yayi sadakarsa. An gane? Shi ma miliyan 1 yanzu ko? Shi ma ya kai miliyan 1 yanzu. Ta. Thumma kallazi yuhdil kabsha, a wata ruwaya annabi ya ce al-aqrana, wanda ya zo a bayan wannan, misali wanda suke sahun kusa da ƙarshe-ƙarshen ƙwaryar masallaci. Ina fata an fahimta. Wanda suka zo a can sahun baya-baya haka, masallaci ya kusa cika, da shi kuma za a bahi ladan wanda ya yanka rago narkeken rago irin masu murɗaɗɗun ƙahon hunan nan. Annabi ya ce shi kuma za a bahi ladan wanda ya saya yanka ya raba wa mutane sadaka. Thumma kallazi yuhdi dajaja. To sannan yan dukan bodi, Jimala Aminu, wanda su suna can waje, suna can, wannan yana makala a can, wannan yana makala, amma dai ya zo yana jin huɗu ba. Yawwa, koyi, eh, ba mu zo kan koyin ba ai, yanzu muna kan dajaja ne. Yawwa, to shi za a ba shi ladan wanda ya sayi kaza. Ala Abdullahi, wannan goburawa ne ko? Wanda shi kuma ya sayi kaza ya yanka ya ba mutum uku suka cinye, dan kaza ba za ta kosar da sama da mutum uku ba. Kai ni yanzu ma ne zuciya ne ma zan cinye ta, billahi lillahi. Eh, in ka zuciya kaza har wani abu ne, sai na zaka fabballa kashin malam ka watsar da shi. To thumma kallazi yuhdil baydata, to sai na ƙarshe su ne wanda sai sun ji an tada iqama za su rugo da gudu. Sai ya ji ladan yana iqama sannan zai jawo butar alwala ya shiga ban ɗaki a guje ya fito da gudu. Ina fata an fahimci magana. To wannan shi kuma za a ba ladan wanda ya dafa kwai yayi sadaka da shi. Wannan hadisin ko ba komai ya nuna mana falala da alherin sammako zuwa masallacin juma'a. Yawwa, Ka yi sammako ka zo da wuri. Idan kai na filfilinka kamar yadda muka faɗa a hadisin baya, thumma sallama kutiba lahu, kai sallaci iya abin da Allah ya rubuta ma, sai ka ɗauki Qur'ani sai kai ta karatun Qur'ani, ko kuma ka riƙe tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, wanda mun karanta a baya annabi ya ce duk mutumin da yake wannan tasbihin babu hi babu bala'in duniya da lahira. Ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ina fata an fahimci magana. Da sauran tasbihai da tahalilai da wasu zikirori na Allah ka dinga yin su dan neman yaya matsala. Eh, ga Allah ya taimake ka, wallahi kana fita sai ka ji alherin Allah ya same ka malam. Ka gwada wannan na wata ɗaya, wallahi ina maka alƙawari in Allah ya da sai ka ga rayuwarka ta canza. Ka yi sati 4 kullun juma'a, in baka samu sahun farko baka samu na biyu, ka gani. Akwai waɗanda na sani bayan Allah ne a masallacin nan, yanzu ma ina kallon fuskokin wasu. Duk lokacin da aka taran juma'a ne in dai muka zo su muke gani a gaba gaban nan malam, wasu a jikin filin nan, wasu a tanan, wasu a tanan haka. To wallahi alherin Allah ya kaiwa irin waɗannan mutane. Yana da matuƙar muhimmanci, musamman wanda yake da dama. Akwai wanda zaka samu ɗan kasuwa ne, amma maganar gaskiya kasuwancin nan ba shi yake gudanar da shi, wai yaransa ne suke gudanarwa. Haka ne ko ba haka ba? Ka bar su ka taho tunda ka san ba matsala, ka saita abubuwanka. Akwai wanda harkar sama bata shafi harkar aikin gwamnati ba, bata shafi harkar kasuwanci ba. Harka ce wanda idan ya je awa ɗaya ya gama da ita. Ka yi ƙoƙari ka ribaci irin wannan alherin. Akwai wanda ba su da ɗawainiyoyi da yawa a kansu. Eh, to in Allah ya taimake ka, dan wasu tsakanin da Allah dole a yi musu uzuri, yanayin aikinsu da yanayin harkokinsu shine bai ba su damar su samu haka. Amma akwai wanda Allah ya ba su damammaki da za su yi wannan. To wanda Allah ya ba shi dama, a kai ne oga a guri, in ka saita komai kana iya tafiya masallacinka baka da matsala, kai san ko ka zo masallaci. A kasuwarka ka saita yaranka, su suke karɓa, su suke rubuta rasi, su suke kaza, su suke kaza, duk komai ka saita, kai san ko ka tafi masallaci, ka zo kai wa kasuwar addu'a, kai wa yaran addu'a. To wannan shine abin da in mutane suka kula da shi, to da izinin Allah, Allah zai dinga yayi musu matsalolinsu kuma zai dinga karɓa musu ibadarsu. Muna addu'a Allah ya karɓa mana ibadar, Allah ya yayi mana matsalolinmu, Allah kuma ya jikan mu duniya da lahira. Akwai asibitin Madina na Alhaji Awwal a Madina Eye Specialist and Diagnosis Center, sun saba kawo taimakon su na 10,000 every month. To wannan watan ma gashi sun kawo. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljannar firdausi. Akwai mutane da suke buƙatar addu'o'i cikin al'amuran rayuwa da harkokinsu. Na? To bari a kira sallan yanzu sai mu haɗa gaba ɗaya sai mu addu'a. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai sati.